Zuciya tana ta duka, numfashi jiki yake buƙata. Wanda zai riƙon amana shi za a ba riƙon sarauta. Na yi zaton yadda na tsaya za ki tsaya kai da fata. A dama ina ma mafarki ne, dole na farka. Oh, Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat.
Bismillah, ga kujera, zauna.
Ina zuwa.
Humaidat, ya kamata ki gane shiru wani makami ne na masu hankali da hangen nesa. Amma ni na hange shi wani makami na mutane raunana masu kuma raunin zuciya. Ba don kan na so kaina ba, da na fasar shiru a matsayin yare na matsorata waɗanda ba su da hope a rayuwarsu.
A'a. Ba haka za ka ce ba. Shiru kwarjini ne.
Sai ƙwarewa ta kai ƙwarewa, sai mai matsayi ce za ta yi magana cikin rashin walwala, amma ka ji saƙon ya kai har cikin ƙashin zuciya.
A kullum mai wayo gani yake shine mai wayo, saboda yana ganin ƙoƙarin shi. Jarumta shine ka faɗi buƙatanka kai tsaye, ba wai ka tsaya wani laɓe-laɓe ba.
Idan sai an roƙe ki kike bayarwa, ko kuma an nemi alfarmarki kike sakin fuska. Humaidat, na roƙi alfarmarki, don Allah ki saka mun fuska.
To shikenan, ni zan zo in tafi.
Haba, tun yanzu?
Eh, akwai abin da zan ɗan taya baba yi ne a cikin gida.
To shikenan.
Sai ka gama.
Ta. A gada baba.
Ko ina kisa garwashi a jiki ko wanne sashe. Oh, Humaidat.
Alaikum assalam. Sanda zuwa.
Sarkin aiki kenan.
Wallahi ga nan ina sai sanda dawowa.
Yawwa, sannu. Ke dai ba kya gajiya da aiki, ko da yaushe aiki da aiki dai. Bari in dan shiga fito ka.
To.
Sai mu magana.
Ko sai ka fito. Ina nan ina nuna ki kaya ka.
Humaidat, oh Humaidat, Humaidat, oh Humaidat,
Baba?
Humaidat.
Me ka ta kike yi?
Wallahi kuma ka nake ta fama yi. A'a, na ga kina cikin farin ciki da annashuwa. Ga ni labarin Isha.
Ba komai, ni ban ma san ina ciki ba.
To, alaikum assalam.
A'a.
Dadi. Ka dawo ne?
Da mana. A kina nan kina tambayar ta abin da ke damun ta ko?
To, yanzu dai nake son in tambaye ta.
Ba sai kin tambaye ta ba. Tana sa abin da yake damun ta.
To, abinci ya sauka. Bari in je in ɗauko mana.
To shi kenan, kafin ki kawo kuma bari in shiga ɗauko yana dan kila za a iya kira na kuma na fara cin abinci ko?
To shi.
Baba.
No?
Yaushe Dadi ya shigo?
Kafin ki shigo ya shigo. Lafiya?
Amma baba, ta wace ƙofa ya shigo?
A'a, kun ci min yarinya dai. Ƙofa nawa ne ta shigowa cikin gidan nan?
Baba, kina nufin ta ƙofa ya shigo?
A'a, ta ƙofar da ake shigowa shigo mana, ko akwai ta ƙofa ne ya shigo kamar inda kika layin zana kika shigo nan.
Na shiga uku. Na shiga uku, Dadi ya gani.
Ikon Allah kai. Wannan yarinya, to Allah zai shirya mana ita.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka gafarta mu. Allah, kana ganin zuciya na. Allah, ba da nufi ne hakan ba. Ya Ubangiji Allah, ka gafarta mu. Domin kurakurai na. Allah, ka gafarta mu. Allah, ka gafarta tana ka ƙoƙon bara gare ka. Allah, ka yafe min kurakurai na.
Kaga fa yarinyar nan, Malam Ali, har yanzu bata fito ba daga ɗaki.
To in bata fito ba, me nake? Ba ɗazu ta ɗiba abinci ta shiga da shi ɗakin ta ba?
Yarinyar da in baka nan ba ta yadda ta ci abinci ita kaɗai, amma kuma har ta zo ta ɗiba abinci ta shiga ɗaki ita kaɗai take ci.
Ta ita ba yarinya bace balle mu mata ɗaya ko.
To wai ko ta maka laifi ne?
A'a.
To ta gaya maka abin da yake damunta?
Kai baba, wannan tambayoyin naki wallahi sun min yawa, wanda amsan da zan baki. Bari dai kawai in je in kwanta, kar ki samu ciwon kai. Wanda amsan da zan baki.
Umaida. Baba. A'a. Har yanzu baki ci abincin nan ba. Ke Umaida, me ke damun ki?
Allah baba, ban san me ke damuna ba.
Aba Umaida, don Allah ki haƙuri ki shiru. Ki gaya min me yake damun ki, ki min bayani mana Umaida, daina kuka. Shin in ki gaya min ba za ki gaya wa Umaida?
Mama, wallahi ke bani na san me ke damuna ba. Ba kuma ki gane wannan wani kalan yanayi ne nake ciki.
Umaida, wannan babban magana ce.
Ni dai babu, zuciyata tana min nauyi, ƙirji na yana min zafi.
Umaida, ba za ki haukace ba. Wannan ba alamu ba ne na hauka. Umaida,
Humaidat,
ki rage wa kanki damuwa da
Humaidat, oh. Zuciya tana ta duka, numfashi jiki yake buƙata. Wanda zai riƙon amana shi za a ba riƙon sarauta. Na yi zaton yadda na tsaya za ki tsaya kai da fata. A dama ina ma mafarki ne, dole na farka.
Kai. Gaskiya wannan tsarin zai yi ba. Gaskiya akwai rauni wajen rubuta kalmar soyayya a cikin wannan kalaman da na rubuta. Na fi son in ga kalamai na sun tafi tamkar zuma a cikin madara. Ita masoyiya ta za ta ɗanɗanon zaƙin su. Amma dai bari.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
Ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanancin soyayya.
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ku faɗi ma kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali,